Akwai wani abun mamaki da na taɓa gani akan wata mata da ta zo daga ƙasar Morocco. Tana da ciwon kansa, kuma har an ce mata sauranta irin kamar wata 2 ko makamancin wannan za ta mutu. Sai ta taso, sai ta zo Almasjidul Haram, ta zo umra, saboda in dai har mutuwa za ta yi, ta zo ta ƙarisa da kyakkyawan aiki ta samu ta cika. Shikenan sai ta zo Almasjidul Haram. Shikenan na zo zan fita, na ga an taru ana ta hayaniya a wajen mata ne haka. Daga baya sai na fita, sai wani daga cikin abin nan sai yake ce ai wata mata ce aka ga wani abin mamaki a kanta, ta zo umra, sai ta ɗebi ruwan Zamzam, ta ce ya Ubangiji, likitoci sun ce ba zan warke ba, an ce saura ba zan wuce lokaci kaza ba zan mutu, rai da mutuwa duk yana hannunka ne ya Allah, kuma ciwon nan akwai shi a jikina ina ji, ya Allah na roƙe ka da wannan ruwa gashi nan zan sha, Allah ka warkar da ni. Wallahi ta ɗauki ruwan Zamzam ta sha, tana sha a wurin ciwon da take ji na pain ɗin da tana ta fama tana haka hakan, kawai sai ta ji ta daina ji. Shine ta miƙe a tsaye, saboda kawo ta aka yi ma ana ajiye ta tana wani haka kawai ta ji ta miƙe. To shine ake ta hayaniya, wadda ta kawo ta ɗin tana ta kururuwa ana ta rirriƙe ta. Shine dai daga baya aka ce wannan matar an kai ta asibiti an gwada ta, an samu jikinta ko trace ɗin ta taɓa yin kansa ma babu. To kaga wannan yana daga cikin abun mamaki akan ruwan Zamzam. To idan kana so ka yi haka ruwan Zamzam ya karɓu, sai ka zama cikin waɗancan da na faɗan nan, ta yadda in ka roƙan za a karɓa. Don wani wallahi bari ga maka, ko a drum aka tsoma shi a cikin Zamzam ɗin ba abin da zai ji. Ji tsoron Allah kuma ka yi daidai, sai zama in ka roƙi Allah sai Allah ya amsa maka, ba kawai shan ruwan Zamzam ba ne.